Sihiri kalmomi ne waɗanda za a faɗe su kamar yadda Abubakar ibn al-Arabi ya faɗa. Kalmomi ne za a shirya su a yabi wani Allah da su, wato a yabi wani gunki da su saboda wani abu ya yiwu, ko a cuci mutum, ko a halakar da shi, ko a ɓannace masa. To wannan sihiri wato kafirci ne. Duk mutumin da ya kudure a ransa yarda da wani Allah har ya karanta wasu abubuwa na girmama shi, to ya zama kafiri, ya bar addinin musulunci. Shi mai sihiri, Imam Malik yana ce hukuncinsa hukuncin zindiki ne, za a kashe shi idan an san shi. Wasu malamai sun ce amma in ya tuba ya zo ya kawo kansa a gabanmu da yardansa, to sai mu karɓi tubansa, amma in aka iske shi kashe shi za a yi. Wannan shi wannan wanda muke faɗa shi mai sihiri. Koyar da sihiri ko kuma mutum ya koyi sihiri, sai ka koyi sihiri haramun ne. Ko da shike wasu malamai sun ce in dai za ka koye shi saboda ka kore shi ko kuma ka karyata shi ko ka rushe shi, wato ba hana ba. Amma a taƙaice zan ce maka in iliminka bai kai ba, ka nisanci irin waɗannan abubuwa duka. Saboda haka Imam Malik da aka kawo masa Khatam Suleiman, wannan da ake yin sa haka ɗin nan, wannan taurari aka kawo masa, ya ce ba zai yi amfani da ita ba. Aka tambaye shi to ya sani ko akwai kafirci cikin yana sani ne, ya ki yin amfani da shi. Saboda haka mutum ya nisanci duk wani abu wanda bai san ma'anarsa ba a cikin larabci daga abubuwan da ake amfani da su. Kuma cikin abin da an san ma'anarsa sarai ɗin nan, wato akwai wadata daga abin da ba san ma'anarsa ba. Sannan da akwai harufa waɗanda ya kamata mai karatun irin waɗannan littattafai na mutanen daɗin nan ya san su, da su zai iya ya warware abin da suka rubuta na talatin har ya gane menene manufofinsu. To Allah ya kiyashe mu dai daga duk wani abu wanda zai warware aqida ko ya warware addini.